Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 15 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi Excel. Kamar wanda na yi bayani, insha Allah zan yi bidiyo guda 50 wanda zai bayani tun daga farkon Excel har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Yau bidiyo namu za mu yi bayani akan average, ya ake samu average. Shine abin da za mu yi bayani kai. Average function bai da wahala. Bai da wahala. Kawai idan kana so ka samu average, za ka ce kawai equals to, sai kawai ka rubuta average, sai ka danna open bracket, sai ka yi highlighting. Let's say muna so mu samu average na kowane yaro, sai kawai ka yi highlighting score in yaron gaba ɗaya tun daga farko, tun daga English har zuwa biology. Kawai sai mu ruhi, sai kawai mu sa enter, ya ba mu 3.5, shine average na wannan yaron. Idan muna so mu samu average na kowa, sai kawai mu yi double click nan, kawai zai ba mu average. Ga average nan na kowa. Idan muna so mu rage decimal places din, muna so mu sa su haka, kun gani ko? Ga nan ya ba mu kowa, ga average ne nan gaba ɗaya cikin waɗannan student. Haka ake gano average. Average bai da wahala. Just ka sa equals to, sai kawai ka danna average, ka yi highlighting gaba ɗaya ma ko kan yaro, sai kawai ka danna close bracket, ka danna enter, shikenan ka samu average. Wannan bai da wahala. Da haka sai ku sake kallon wannan bidiyo in ka ƙara ganin yadda aka yi, ba wani wahala gare shi ba. Sannan ka yi dragging duka, in student 100 ne duka, za ka samu average nasu wajen within a second ko less. So wannan shine, insha Allah sai bidiyo namu na gaba za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.